من أهل السداد. يا همة الشيخ اهدري لنا ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 92 adadin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Rimahu na Shehu Umar Futi ta gama da hula bi fadlihi wa rahmatihi wa anfa'ana bi hazil dirasa al-maimuna. Jiya mun karanci abu guda huɗu a dunkule. Menene ina za ka jefa kanka? Shine musahaba, abokantaka. Zama da mutanen kirki yana sa mutane su zama mutanen kirki. Musahabatul ahyari. Bayan wannan fa, me musahaba yake gadarwa? Menene abokantaka ke gadarwa? Abokantaka na gadar da ka gane mai abokin, ka gane shi Abdul Hadarati ne, aiki ake sa shi yayi, shine abin da ake buƙata. Ka gane aiki ake sa shi yayi, shine Abdul Hadarati. In yi aiki, kowanne akwai irin yankin aikin da aka bashi, kuma akwai iyakan abubuwan da aka bashi. Sannan ka gane duk wani waliyi na duniya, ba waliyi ba, kowane mutum akwai hasatan abin da aka keɓe shi da shi wanda wani bayi da abin. Kowane iri an keɓance ka da wani abin da wani bayi da shi. Kowane irin mutum an keɓance shi da haka a duniya. Saboda haka wannan zai sa a san ga abin da ake nufi. Allah ake nufi cikin dukkan lamari. Wanda yake nufin Allah, Allah yake nufi. Wanda yake sabawa kuma sabawansa bai fitar da shi daga ƙa'idan abin da ake so ba a wajen Allah, amma ya fitar da shi daga ƙa'idan abin da ake so wajen sabawa. Domin annabawa suna aikinsu, shaidanu ma suna aikinsu. Kowa kujerinsa yana yaƙi ne da juna. Kamar masu tamsiliyat ne. Tamsiliya, wani ya ce ka yabi kuɗi, wani ya ce ka zargi kuɗi. Wanda ya fi ƙwarewa shi kenan. In suka yi kunnen doki sun tashi a dalilai, don kowa yana da dalilin abin da za ka faɗa nan, akwai yanda wannan zai soke. Bambanci, wanda ya fi ka itla'i shi zai fi ka haka abubuwan su yi. Dukkan ku ma'aikata ne, amma ana son mutum a ga ta inda Allah ya sa shi aikin kuma ya gane. Allah ya taimake mu, ya ganar da mu, ya datar da mu. Al-fasl mufi 20, fasali Wanda yake cika na 20, fi tahzirihim, tsoratar da mutane, tahzir, tsoratar da mutane an ƙasar likushufatil kauniya, kar mutum ya dinga neman a yi masa kashafi na kaunu, a kasan sirri kaza, kasan kaza, kasan kaza, wal karamatil ayyaniya, da karama ta ido ƙuru-ƙuru, wa ilamuhum, da sanar da su anna ɗariƙatana hazihi, wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, ɗariƙatin shukuri, ɗariƙa ce ta godiya, wa muhabbatin, kuma ɗariƙa ta soyayya. Ɗariƙatul mahabil fadli war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. Ka gani? Na ɗariƙatul shukuri ne. Wato karanta ɗariƙan shi kansa ka gane ni'imar da Allah ya maka ne, ka zo ka ce to kai ma kana son ka shiga, shi ne kawai. Saboda haka tunda ɗariƙatin shukuri ne, to wannan nuna godiyar na Allah da Allah ya yi maka, wa nuna godiyar na Allah da ka nuna wa Allah, to wannan wallahi shakartun la azidannakum ne. Ka dinga samun abu kenan. Dalilin wannan ne za ka yi ɗan ɗariƙa, ka yi nafila raka'a biyu ya fika yana zaune. Saboda shi ya shiga cikin babu shukuri, yana babu shukuri. A wannan ne ɗan ɗariƙa kai nafila raka'a biyu, shi kuma yana zaune fika yawan ladan, saboda shi ya riga yana cin bonus ɗin tuntuni. Kai ya riga an saya hannun jari, kawai bonus ne nashi. Wannan kuma ko a duniya akwai wannan ko? Ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, idan ka saya hannun jari, in dai ka riga ka saya, ka shiga kenan ko? To ɗan kasuwa ya raba tsula, kai ɗan kasuwa cikakke wanda baya cikin wannan system ɗin, to abin da za ka samu shi in aka ba shi zunzurutun kuɗi ya ninka wannan a kasuwa ba zai samu ba. Nashi sai na wannan sai ya fi wancan. Haka ne, haka ne. Fadlullahi yuti man yasha'u. Wa ahla haza, masu wannan makamin, la yashtagiluna bitashwiqi, ba shauku baya shagalantar da su, ila ma yashgulu anillahi, a ce sun shagala ga barin Allah. Shauku baya sa su su shagala ga barin Allah. Kaga la tulhihimu tijaratu wala bai'un an dhikrillah ne. Da'iman yanzu misali idan muka zo mana la ilaha illallah, la ilaha illallah, in an sa disco a can sai dai ƙaran sai dame mu, amma ba zai iya ɗauke mana hankali ba sai ƙaramin sabon farawa.
Gaskiya ne.
Babu wani abin in dai mun shiga wannan, to ba wani abin da zai ɗaga mana hankali. Ganga da sauransu, sai dai ƙaran sai dame mu, amma kuma ba zai canza mu daga kan abin da muke kai mu ɓace saboda muna tunanin wancan kiɗan ba, insha Allah ba zai yi ba. Wala yaltafituna ila al-kushufatil kauniyya, kuma mutum ba zai zamo yana iltifati ba. Karka mara magana ya shi. Wala yaltafituna ila kushufatil kauniyya, kar ka ba za ka kar ka, mutum ba zai karkace yana waiwaye zuwa ga samun kashafi na kaunu ba. Kana neman ka san kaza, kana neman ka san kaza, kana ba zai yi ba. Wala ila karamatul iyaniya, ko kuma karama ta kuru-kuru. Fala ajali kaunihim saboda su mahabubina masoya ne, sun ko suna cikin babul mahabbati ne. La ya hasil lahum shay'un minha, ba wani abin da zai faru illa nadiran, sai dai jifa jifa. Kaga nadiru kuwa abu ne wanda ba shine mafi rinjaye ba, ba shine aglabu ba. Bal sai dai al mahabubuna minhum, masoya daga cikinsu, la yasil lahum shay'un min zalika battatan, ba wani abin da zai faru a cikin tsarinsu. La Allah yarkanu ilai, balle su karkata zuwa gare shi. Fa yajidu shaytana sabila, balle shaiɗan ya samu wani kafa ila igiwaihim, wajen batar da su, wa idlalihim, da batar da su. Fa yurihim min al-abatila, sai su nuna masa min al-abatili, daga barna, ma yakunu istidrajan, abin da zai zamo istidraji ne ga wanda suke wannan babin lahum. Kama ya qauli kasirin, kama wanda yake faruwa da yawa, min mara kana ila zalika, zuwa ga wanda suka yi rukuni, fadalun fadalla, suka bata, wa abal, kuma suka batar. Mutum ya bace ya batar, wa halaka wa halaka, ya halaka kuma ya halakar da mutane. Na'uz billahi min al-khusrani, Allah ya kiyaye mu daga tabewa. Hatta iza arada Allah ta'ala, har lokacin da mutum ya zo, idan Ubangiji ya yi nufin an yaftaha alaihim, ya yi musu fatahi masu wannan muhabban, ko ya yi musu fatahi bi fadalihi, da fadalan Allah, yaftahu ala shahasin, za a yi wa mutum buɗi, min gairi shu'urin minhu, ba wai kana so ba, kawai riskan kanka za. In an ce fatahi, ba fatahi na kuɗi ba, ba shi ne ake nufi ba. Dan mutane ana maganan fatahi da faira, sai ka ji an ce faida kuɗi ake nufi, ba shi ne ba. Fatahi abin da ake nufi a wajen ahlullahi shine ziyadatul hubbi fillahi wa rasulihi. Ziyadatul hubbi fillahi wa rasulihi. Kana yin wannan to sai ya shagalantar da kai, kamar yadda muka faɗa baya, sai ya shagalantar da kai duk wani abin da ba wannan ba, sai gan shi haba mansura ne. To wannan fatahin kenan. Daga nan ne kake samun idraki, ka samu kushufatu, ka samu takarrumatu, ka samu tamjidatu, ka samu imdadatu. Rasulullahi. Duk abin na cikin son Annabi Muhammadu ne, na cikin son Annabi Muhammadu ne. A fatan yasilu bi ala sa'adat daraini, ka gani ko? Da wannan ne zaka samu arzikin duniya da lahira. Allahumma jalna minhu wa warzuqna fi hazi sa'ada. Jalana Allah ta'ala minhu bi fadli, amin. Fa aqulu. To daga nan malamin ya ce to zan fara magana. Ya yi maka ɗigon ba, ya maka ishara. Menene muhabba? Menene shukuru? Wa suwaye mahabubin? Suwane ne wanda mashgulin? Sai aka ɗauki babin muhabban kawai. An darar da kai, an kawo ka gurin da za ka kai inda za a yi. Faƙulu wa billahi tawfiq wa wal hadi bimani ila sawa'i dariq. Qala fil wasail qudsiyati, ya faɗa cikin wani littafi wasail qudsiyati, al wasail qudsiyati, wayan bagi ya kamata an ya kuna al muridu, muridi ya kasance a zakiran, mai yawan zikiri, sadiƙan, mai gaskiya, ya khalusu bi himmatihi, ya kuɓuta da himmansa, minat ta'aliqati bil kainati, da rataya da kaunu. Saboda sufanci in har kana son ka tafi, to labudda ka yi wa mutanen duniya sallah mai raka, sallah irin ta mutuwa. Ka yi wa duniya sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka batta. In Usman yana nan zai ce kuɗin fa, eh, saboda abin da yake buƙata kenan. Abin da ya sa duk wannan abin zai biyo ka in ka mata sallah, abin zai biyo ka. Shi bawan Allah, in an Allah ya ga dama yana son ya ƙarfafe shi, ya azurta shi, to ana azurta shi ne da wani abu. Duk abin da kake buƙata ba za a barka a tara maka ba, amma duk abin da ya taso maka abin zai yi. Komin girman abin zai yiwu. Alhamdulillah, wannan shine irin arzikina. Ba na tara kuɗi. Da yawan lokaci zan iya samun bani da 20,000 a cikin akawunti ne. Amma in abu Allah ya bijiro mu, to sai a turo mun abin da zan yi aiki. Shikenan, sai an zauna lafiya. In na tara kuɗin ba zan iya zuwa wuri ba, ba zai yi ba. Zan shagala ina neman kuɗin su ƙaru. To ana la ilaha illallah ba zan iya ba. Haka abin yake. Ni in aka mun haka ba zai yiwu ba. Wani kuma za a yi mar wani talauci ake haɗa shi da shi sai a mai da shi wajen Allah. Wani kuma kuɗi ake haɗa shi da shi sai a mai da shi wajen Allah. To ni amma irin nawa, ni ba a bari na in tara kuɗi. Ba ya yiwuwa. Na samu kuɗin, ina samu da daddare kafin gari ya waye, duk zan yi musu hanyar da za su fita. Shine zama na lafiya. In ban yi ba, ni kuma zan shiga garari. Eh, to wannan kowa ya kamata kowa ya dinga gane meye tsarin da yake tsakanin shi da Ubangijinsa. Sai haka abubuwan suke gudana. Alhamdulillah, muna godiya cikin wannan neman, dan an yi mana ne dan kar a bar mu mu lalace. Dan an ba mu aka tara mana, to shikenan sai abin da hali yayi kuma. Eh, an diga a yi wannan, a yi har ma ka yi abin da bai da amfani. Ya cutar da kai ma baka sani ba. Wani kuma a bashi shi kuma abin da zai yi shine kuma yadda zai iya amfana. Wani kuma a hana shi shine zai zage dantse. Eh, saboda Allah yana da hikimomi da yawa, wanda ka sani ka sani, wanda baka sani ba su suka fiya. Wal mailu ila mushtahiyat, mutum zai karkata zuwa ga abubuwan sha'awa, wa mustallizat, da abubuwan jin daɗi, allati hiya al ma'budatul batila. Ka gani, zai zamo mutum yana bauta ne amma na ɓarna. Ma'budatul batila. Eh, zai zamo ka koma ka shiga cikin wani tarƙoƙo, kana ganin kaman, amma kuma ƙarshenta ba mahmudi ba ne, mazmumi ne. Allah ya kiyaye. Wa min al-mayli ila kushifatil kauniyya, haka nan daga ciki akwai karkacewa zuwa ga kushufatil kauniyya wal karamatil ayyaniya, da karama irin ta idaniya. Fala ta'ilun tata, babu abin da ke tsarewa. Wai dalibul haqqa wahdahu, ka nemi Allah shi kadai. Wayan za talabu, ka tsarkake neman minal mizaji, daga barin haɗawa bi hawan nafs. Kar ka haɗa Allah kana suma kafaru suma amanu. A tangaran kawai ka bi Allah yadda ya kamata. Eh, kar ka ɗauke shi, ka tsarkake shi minal mizaji bi hawan nafsi, ya haka ya kamata. Fa innal maila ila kushufati, domin karkata zuwa ga kushufatil kauniya wal karamati, da karamomi, min jumlati hawan nafs, yana daga cikin hawan nafs. Eh, son zuciya ne. Eh, wa hawaha da ka gani, wa halifin nafsa wa shaytana fa asihima wa inhuma mahabakan nusihi fattahimi. Kaga ka zarge ta. Wa man iltafata ilaiha, duk lokacin da ka karkata zuwa ga duniya, wa kana maqsuduhu, ya zamo duniya ita ce manufan mutum, wa matamahu nazarihi, shine abin da zaka gani ka ji daɗi, fi zikirihi, daga cikin ambatansa, tilka wannan fahuwa madrajun, wato mahauhawa ne, fi ma bainal mamkurina, cikin abubuwan da yake kauru. Bal bari dai, wa yana waqat bila talabin, idan wayan waqata bila talabin, idan ka fada cikin abun ba tare da nema ba, yukhafu alaihi min al istidraji, to ana jin tsoron kar ya zamo istidraji ne. Allah yana gwada mutum ne. Kasan istidraji kuwa tashin hankali ne, domin abun Allah ya kiyaye. Mafiya yawa, mafiya yawa, Allah ya kare mu. Mafiya yawa abin da malamai suke cewa man nuƙisha uziba, in dai za a maka bincike to sai an maka azaba. To istidraji mafiya yawa yana hawa kan ba a cika sauka ba. Kana fadawa kai za ka fada cikin bala'i. Allah ya kiyaye mu. Qal kibaru, manyan malamai sun ce, iza dakhala saliku fi bustanin, idan mai shiga saliki ya shiga cikin gona, wa qalat duyuru, sai tsuntsaye su ce, ashjaru zalikal bustanu bi alsinatihim, sai tsuntsayen wannan bishiyoyin na wannan gonan sai ka ji suna cewa assalamu alaika ya waliyillah. Istidraji ne mafiyaya. Assalamu alaika ya waliyillah, in kanka ya kumbura. Fa illan yafdan, idan bai gane annahu makarun mukira bihi, kada makarun makara bihi, faqad mukira bihi, makirci ne wanda aka yi masa da wannan kalma. In bai gane ba to zai fada cikin makircin, huwa la shuru, bai sani ba. Wa jamil murshidina, duk wanda suke murshidai rashidai, kaga sat biyu ka ala an tu'allimani mimma ulimta rushidan, to rushidu kenan. Nafaru, suna kore muridai minal maili ilal karamati, kar su dinga karkata akan karama. Eh, ya iyaniya. Wa sun ce innaha haidul rijali, shine hailan mazaje. Eh, yin karama haida ne na mazaje. Eh, to ana kore su saboda duk lokacin da wani abu ya faru, kana da ƙarfi a wulaya, sai ka ce wani abu ya samu mutumin, in ya samu to daidai yake da yana sallah an tsaye da shi ya yi haila, domin sai an cire wani abu daga cikin percent na arzikinsa, shi ne hailawar rijalin. Kuma in aka cire wani abun, to abokin tafiyanka kuma ya wuce ka. Saboda duk gunda ake tafiya, an yanda ka san tseren mota yanda ake danna, to haka ake tafiya har wajen Allah haka ne. Har wajen Allah haka ne. Eh, in ka tsaya garin hutu da ka yi fitsari, wani ya tafi kenan. Sai dai kuma ka sake samun wani abokin tafiya. Gwargwadon himmanka shine kuma za ka yi idrakinsa, ko ka wuce shi ko ku yi daidai. Haka haka abubuwan ke tafiya. Tsere ne duk duniyan gaba ɗayanta tsere ne. Saboda haka shi yasa ake son mutum ya yawaita riƙe salatul fati, yawaita ta, saboda ba kowane mizani ba ne na awon da za ka iya tsere mutum. Kai ba salatul fati kake ba, mai salatul fati ku yi daidai da shi yana da wahala, yana da sai ya ninka ka, ya ninka ka, ya ninka ka so 600. Haka abubuwan suke.
Wanda suka je gurin masu gani da kwalli sun faɗa mana, kuma manzala ne ya gaya musu, su kuma sun faɗa mana. Saboda haka ya rage maka, an ka ga dama ka riƙe duk, ka ɗauki salatin Tunjina, ka yi duk abin da za ka yi kai haka ne. Amma in dai Salatul Fati ne, za ka ji ta tsantsa haka take, ba ta roƙon komai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar lazim. Shikenan. Ya sha bamban da Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad allazi tunhalu bihi al-uqadu. Ka gane, an nema wani abu, watan farjilu kurabu, a yaye maka bala'i. Allahumma salli, Allahumma salli, Allahumma salli salatan Tunjina. Duk shi kowanne harshensa daban, kuma kowanne da irin amfaninsa, kuma kowanne akwai gurin da yake amfani da bambanci da wancan. Kowanne akwai. Allah taimake mu. Na'am. Wakila li Abi Yazid al-Bustami, an faɗa wa Abu Yazid al-Bustami, fulanun, baka san wane yamshi fi lailatin ila makkata ba? Ba za ka ce ila makkatin ba, kaga ila ne, amma ba za ka ce makkati ba. Saboda me? Layin sarifu. Sai dai ka ce ila makkata. Gashi na ila ne, amma makkata, an ka ce ila makkati, an san cewa an buga. Gashi kuma majururi ne. Ila makkata, ga wani yana tafiya, an faɗa Abu Yazid Bastami, ga wani yana tafiya daga a cikin dare, yana tafiya har zuwa Makka. Ka san amsan da ya ce? Faƙala, ya ce, ash-shaytanu yamshi fi sa'atin min al-mashriqi ila al-maghribi, lanatullahi. To shaidan yana fitowa daga sharqu zuwa magarib a cikin daren. Kaga ya fi waliyin naka sauri kenan a cikin sa'a ɗaya. Me ake so ka gane? Kar ka damu da mutum yana tafiyan dare, ya tafi wani guri, ya je ya dawo lokaci kaɗan. Ba shi ake son ka nema saninsa a wajen Allah ba. Ya ce wakila lahu, sai aka ce masa, fulanin yamshi alal ma'i, wane yana tafiya a kan ruwa. Kaga ai karama ne ka tafi a kan ruwa. Faƙala, sai ce abin a ɗaure ya ɗiru ilal hawa'i. Ya ce ka gani, mai tafiya a kan ruwa akwai gunda ya dafa. Ga wani tsuntsu shi kuma yana tafiya ne a iska. Wa ya fi karama? Tsuntsu ya fi shi karama. Ma'anan abin da yake nufi kenan. Sai ce wasamaku, shi kuma kifin ya muru alal mai, shi a cikin roma yake kutsawa yake tafiya, ba maganar nitsewa yake ba, a shi tafiyan sama kenan. To waye ya fi walittaka? In waliyi shine tashi a sama ko hawa iska. Wa qala Sahal bin Abdullahi Tustari, Sahal bin Abdullahi Tustari yana cewa ukrim alkaramati, a girmama karama, an tubaddila khalqan mazmumin ahlaqika. Ko a karamul karamati, mafi girman karama, an tubaddila khulqan mazmuman, ɗabi'a ka mummuna ka juya ta ta dawo mai kyau. To wannan shine karama da tafi kowanne. Ka juya ɗabi'a ka mummuna na son zuciyarka wanda kake aikatawa, ka dawo da ita mahmuda, ta dawo mai kyau wanda shari'a ta yarda da ita. Wannan shine abin da ya fi.
Da hiranka da yawan ƙaryanka, juye da shi wajen istighfari. Ka komar da ƙaryanka ya zamo istighfari ne, ka komar da ƙaryanka ya zamo salati wa manzo Allah ne. Wannan shi yafi akan ka je a yi hira a wajen mai indomi. Shi ne? Yawa. Duk suna ji. Wa qala Zainuddin Al-Khawafi, Zainuddin Al-Khawafi ya faɗa fil wasaya, wala yadkhulul khalwata, kar mutum ya shiga halwa li qasd kashfil kauni, dan kawai a nuna masa sirrin mutane, sirrin kaunu, ba na ce mutane, na takaita kaunu kawai. Au tahsilul karamatul ayyaniya, ko a samu tahsili na kasancewan karama na fili. Fa inna man dakhala halwata, duk wanda ya shiga halwa ala hazil amani, saboda wa'annan guri, wala yura'i shart al ikhlasi, to bai kiyaye sharadi na yin abu khalisan ba kenan. Wannan littafi Allah ya saka da alkhairi. In mutum yana ji, in yana fahimta, to zai iya zama bawan Allah. In ka watsar ka shiga garari, to sai abin da hali. Amma wannan hanya ce wanda za ta kai mutum maɓulla, za ta kai mutum mariska, za ta kai mutum kujeran da ake nema. Ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim. Wannan duk kujerun abin da ake nufi kenan. Babu zaɓe, shiga hanya kawai. Allah ka taimake mu. Ya tasarrufu fi shaiɗan, wanda shaiɗan zai a sarrafa shi, wayal abu bihi, yayi wasa da mutum. In dai ka shiga da niyyar wannan gure-guren ne, to shaiɗan ne zai baka wahala. Wayata maskharu, zai ma mutum ba'a. Wa yurihi al-ashya al-batilata, zai nuna masa abubuwa barna bi suratul haqqi, amma su zo a fuska na gaskiya, sai ka ga kaman da gaske ne kuma ƙarya ne, kamar sallar sarabin ne biqiyatin ya hasibu zamanu ma. Allah ya kiyaye. Wa qala, ya ce dakhala wahidun min ashabi fi Khurasan, wani mutum ɗaya ya shiga daga cikin mutane na, ya shiga Khurasana, ya shiga halwa bila izinin, ba izini, wa bila waqatin, babu ko lokaci. Faja ilaihi shaitanu, sai shaidan ya zo masa fi suratul hadari, a suran sayyidina Hadir. Faqala, sai ce, a turidu an tahsil lakal ulumul ladunni, kana son baka ilimin ladunni ne? Kala na'am, sai ce shi yake nema. Wa kana ma'ilan, yana karkace, ila an ya takallama bil ma'arifi. Shikenan, kana zaune ka dinga yin magana na ma'arifa ala jaryanin lisani. Faqala lahu, kana son ka samu haka, in baka ka dinga yin magana kawai yadda ka ga dama, amma ilimi ne ke bubbugowa? Sai ce masa eh. Faqala lahu, sai shaidan ya ce masa, ifta faka, buɗe bakinka. Sai buɗe. Amma menene illan na? To shine gurin da ba mukulli, ba bi shi da shehi ba. Ya je ne ya shiga, irin yanzu yaran da suke shiga haka kawai, sai mutum yanzu ya ce maka ya zo shiga halawa. To ka zo shiga halawa da wa kuka yi? Hawan wannan abin Ko kwanan nan an kira ne wa za a zuwa shi na ce wallahi ban iya ba. Ni salatul fati na nake kuma a waje. Ba wani kulle kaina da nake. Ina zan kulle kai salatul fati zan yi. Amma ni ban san wannan ƙa'ida ba. Dole a bi kowane abu a babinsa. Sai a zauna lafiya. Shikenan sai ce masa fafata fahu, sai buɗe bakinsa. Farma shaidanu bazaqatun fifihi, sai shaidan ko yayi masa tofi a bakin shi. Ya sha mamaki. Sai Allah kiyaye mu. Suma ba da zalika, bayan wannan sanafa kitaban, sai talifi mustamila, kaga yayi daidai da gaskiya ko wai rihil ashya al batilatu bi suratul haqq. Eh, shikenan sai zamo mustamilan ala abawabin a littafin sanafa. Kaga sanafa, in aka ce sanafa ba talifi ba kenan fa. A sanafa abin da yake kansa ya fitar da shi, amma talifi shine kamar irin littafin da muke haka. Eh, a rubuce kamar kasidar da na rubuta masa ba tasnifi ba ne. Min ba talifi ba ne, ba na ɗauko a nan na ɗauko a nan ba ne, ba wani ne ya riga ni da baitocin ba. A'a, abin da Allah ya bani a ƙwaƙwalwa na shi na fitar, shine tasnifi. Shi kuma talifi ƙala fulanun, kamar yadda malamin nan ya yi, sai ce maka wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce a cikin littafin wane, to shine talifi. An gane? Yawa. To kaga sanafa ya rubuta littafi mustamilan ala babin min al ma'arifi, ya tare babi na ma'arifa. Falamma wasala ila mulaqatin, lokacin da ya zo dab da gamuwa, arda alama sanafa, sai ya juya daga barin abin da ya wallafa. Wa haka waƙi'atuhu, sai ba da waƙi'an abin da ya faru. Fa qultu, sai na ce, ya miskin, ya miskini, zalika wannan wanda ya kira ka ya baka wannan sirrin, kana shaitan, shaitan ne. Qad jaa ilaika, ya zo maka ne fi suratul hadri, a suran sayyidina Hadiru, walla iba bika, yayi wasa da kai, wa shagalaka an da'atillahi ta'ala, ya shagalantar da kai, ya hana ka bin Allah. Wa zakarahu, sai faɗa masa, raha koma wagasil alkitab, ka share littafin, wa tub ilallahi ta'ala min ihtiyarin, ka share littafin ka goge, ka kar ka bayyana shi. Wa shaytan yaji wa ala surati salihin kasiran, shaytan yana zuwa a suran mutanen kirki da yawa. Wala yaqdiru ala tamsilin, amma bayi da iko ne ya kwatantu bi surati rasulillahi, amma suran salihai yana zuwa a siffansu, amma a suran manzala ba zai yi ba. Eh, qala sallallahu alaihi wasallam, manzala ya ce, man ra'ani fil manami, duk wanda ya gani cikin bacci na, faqar ra'ani, ya gani hakan da gaske. Fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaytan bai isa ya kama da ni ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk wani salihi zai siffantu da siffansa, amma banda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wala bi surati shekhi, baya surantuwa da suran shehi, iza kana Shehu, idan shehin ya kasance tabi'an lin nabi, yana bin annabi kud da kud. Eh, bai isa ba, saboda ya shiga cikin zillin manzon Allah, inuwan annabin. To wannan tunda yana bin shi, shine ba za ka gan shi a siffansa ba. Eh, ba zai zo ba. In ka ga ya shiga cikin siffan wani shehi, shaidan nan, to wannan siffar daga cikin salihai, to akwai mai khaladu salihan wa akhara sayi'an.
Haka abubuwan yake. Kaga tamizin wannan, ni kaina sai yanzu na gane. Wallahi, wallahi sai yanzu na gane. Kuma gashi ana karatun, amma sai yanzu kawai sai na ji abin ya zo na fahimtar abin. Shine maganan Shehu Ibrahim, wala ba za ka ganni na karkace ga gabanin bin sunna annabi ba. Ya ce ba za ka gani ba. Da ko mun sha wahala. To wannan biyayyan, wannan bin wanda suka bi, dan da yawa ai akwai wanda Allah ya kawo su suna cikin waliyai manya, amma an jarabce su da wasu abubuwa daban. Akwai, amma su wanda aka tsarkake suka zama suna bin abin na'atan binati na manzala, ba zai ba. Ba zai yi ba. Allah ka ba mu albarkacinsu, albarkan sai na Rasulullahi. Ma'azunan bil irshadin, an yi masa izini da irshadi min shehihi, daga shehinsa. Ma'azunun, an masa izini hakkaza ila hadarat Rasulullahi, har hadar manzala. Wai ji'u kathiran, da yawa yana zuwa ala suratul jabarina, akan asurorin mutane masu girman kai, mutafaqiha, kuma faqihai, wala suratul mubtadi'ina, yana zuwa surorin mubtada'ai, wala suratul amaridu, masu girman kai, masu tsaurin ido, duk shedan yana zuwa. Karihatul manziri, wanda ba daga ka gan shi ma sai ka ga ba ka son ganin shi. Ashabul qalanisi, masu cokala, an ga dama huluna yawa. Fisini sitti, a su zo a siffan yara 'yan shekara 6, wasab'i, ya zo a siffan ɗan shekara 7, waila salasa ashara, ya zo a ɗan shekara 13, wa hamsa ashara, ya zo a ɗan shekara 15, wa la suratul makirina, ya zo a siffan makirai ko wai ji ala suratul kalibil aswadi, ya zo a suran kare baki, wazi da kura, wa ala suratul nuraniyatul hamra, ya zo a sura na haske amma ja, ka kudratul launi, mai gurɓataccen launi, wa bai ba, ya zo fari aidan, wa bainal humratul wal bayat, ya zo tsakanin fari da ja, duk yana zuwa. Lakin sai dai bayadu launihi, wannan siffan shaidan ne ba. Bayanu launihi, bayanin launinsa, laisa bisafin, ba za ka gan shi kalba, ya tsale ala wajihin ala sur'atin wayan ɗafi'u, za ka gan shi da sauri, ya kalli abu, amma kuma za ga ya dashi, yana canza kama. Da wannan kaga ana siffanta yanayin yadda shaidan yake zuwa wajen mutane. Wala gairi hazi surati, yana zuwa kuma ba da ma wannan suran ba, bil ma'rifati, ya zo da ma'arifa, mutarizuna, yana mai kiyaye dukkan ƙa'idan, musta'izuna billahi, yana mai neman tsari a wajen Allah, al-mukhlisuna lillahi, kamar mutanen kirki mukhlisai, as-sadiquna, masu gaskiya, fi mu'amalatin ma Allah, cikin mu'amalarsu tare da Allah. Tilka, wannan suwarun, yunabbi'ahumul haqqa, yi zai sanar da su gaskiya subhanahu wata'ala, bi wasidati shehihim, da wasiɗin shehinsu, wa ta'arifihi iyahum, ya sanar da su shi, wa kaifiyatu madakhilihi, da yanda ya shige su, wa mawaqi'a idlalihi, da yanda yake aukar.